Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu za mu kawo bayani ne akan fa'idar man tafarnuwa ga jikin ɗan adam. Kamar yadda muka taɓa kawo bayani akan fa'idar tafarnuwa ga jikin ɗan adam. To yau kuma insha Allahu za mu kawo bayani ne akan fa'idar manta ga jikin ɗan adam. Man tafarnuwa yana maganin gyambon ciki, wato a turance ulcer. Sannan kuma man tafarnuwa yana hana daskarewar jini, wato wasu cututtuka da suka shafi jini. Idan mutum ya juri yin amfani da man tafarnuwa, insha Allahu zai sami sauƙi da yardar Allah. Sannan man tafarnuwa yana iya taimakawa masu fama da ciwon suga, wato man tafarnuwa yana iya taimakawa masu fama da ciwon suga. Sannan kuma man tafarnuwa yakan iya taimakawa masu fama da ciwon basir da kuma ainihin masu fama da ciwon sanyi. Kamar yadda muka yi bayani a baya lokacin da muke kawo muku shirinmu na ainihin tafarnuwa, yadda za ka ga cewa ta shahara wajen magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Sannan kuma man tafarnuwa yana warkar da cututtuka da dama waɗanda ma ba a san da su ba a jikin ɗan adam da yardar Allah. Sannan kuma man tafarnuwa yana ƙara ƙwayoyin, wato yana yaƙar ƙwayoyin cuta da dama a jikin ɗan adam, waɗanda aka sani da waɗanda ba a san da su ba. To wannan shine a taƙaice dangane da ainihin fa'idar man tafarnuwa ga jikin ɗan adam, da kuma ainihin wasu fa'idoji ma da ba za mu iya kawo muku su ba saboda taƙaitar iliminmu. Sannan akwai sinadarai da shi man tafarnuwa ke ƙunshe da su. Waɗannan sinadarai sun haɗa da selenium phosphorus, wato selenium phosphorus, sannan akwai calcium, sannan kuma akwai sinadarin iron, sannan kuma akwai sinadarin iodine, sannan akwai sinadarin sulfur, sannan kuma akwai sinadarin chlorine, sannan kuma man tafarnuwa yana ƙunshe da sinadarin allicin da kuma sinadarin vitamin C. To a taƙaice wannan su ne ainihin sinadarai da man tafarnuwa yake ƙunshe da su. Sannan kuma Turawa suna cewa man tafarnuwa shi antifungal ne, wato yana maganin cututtukan da ake ce musu fungi, da kuma antiviral, yana magance cututtuka da ake ce kiransu a turanci virus. Sannan kuma yana magance wato cututtuka da ake ce musu biotic, wato shi man tafarnuwa antibiotic ne, sannan kuma shi antioxidant ne. To wannan shine a taƙaice dangane da bayani akan amfanin man tafarnuwa ga jikin ɗan adam. Da fatan za a rinka ainihin gwadawa, kuma shi ma da iya amfani da shi kamar yadda muka kawo a baya, a rinka shan cokali 2 a rana. Insha Allahu za a ga fa'idarsa da yardar Ubangiji. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode da irin ainihin zumuntar da take tsakaninmu da ku.